وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa suke gani a wannan rana, ranar Litinin wadda take 22 ga watan Mayu shekara ta 2023, wanda ya daidai da 2 ga watan Zulkida shekara ta 1444 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ake gani, wannan ƙungiya mai albarka ta haɗa kan makarantun Islamiyyu da matasa da ke kudancin Nasarawa, ita ta shirya gabarar wannan taro wanda aka yi wa take da goron sallah. Alhamdulillah, wannan ƙungiya mai albarka ta kasa wannan ƙungiya ko kuma makarantun da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya zuwa shiyoyi guda shida. Akwai shiyar Badawa, shiyar Hayi, shiyar unguwar Gaya A, da shiyar unguwar Gaya Ba, da shiyar Bakin Dogo 'Yan Kaba Galadima, sannan shiyar Walalambi. Wanda kamar yadda muke gani a wannan rana, cikin kudura ta Ubangiji za mu fara gabatar da wannan taro a wannan shiya da take kunshe da makarantun da ke Badawa da Zango, wanda alhamdulillahi yana daga dalilan da ya sanya aka shirya gabatar da wannan taro. Kamar yadda yan uwa suka sani, akwai taro da ƙungiya take yi na maraba da Ramadan, wanda ake yi a kusa da gabatowar Ramadan tare da Isra'i. To duba da cewa ranar da aka ayyana za a yi wannan taro, Allah ya kaddara aka ɗage zaɓen gwamnoni da aka yi a baya, aka mayar da shi 18 ga wata. Wannan ya bayar da cewa dole taron mu muka ɗage shi, wanda kuma alhamdulillah kasancewar Allah ya ba mu daraktan ilimi da ƙaƙuri mai himma, ya bujiro da shawarwari na gabatar da wannan taro, wanda kuma aka nemi makarantun da ke wannan shiyoyi namu da su ba da wakilci na ɗalibai guda goma goma. Muke fatan ku da aka turo wakilci zuwa wannan taro za ku zama wakilai na gari wanda za ku ji abubuwan da zai fito daga bakin malamanmu masu albarka, sannan idan kun koma makarantun ku kuma ku jiyar da waɗanda ba su zo ba. Kamar yadda yake bisa tsari, kafin fara gabatar da taro, insha Allah bayan wannan shimfiɗa da na yi, za mu buɗe wannan taro da addu'a, inda zan nemi mai girma ma'ajin wannan ƙungiya, Malam Abdulrashid Ubali, da ya zo ya buɗe mana taro da addu'a.
Yi wa Annabi salati. Fatiha da iza ja'a, bukatun na alheri Allah ya biya mana. Kamar yadda aka faɗa nan, domin yin murnar sallah, an kirawo wannan zama a madadin goron sallah bisa rashin wata a maraba da Ramadana da ba mu samu damar yi ba. To a duk shekara muka yi a faɗakar da mutane akan azumi da kuma bayan azumi. Bana ba mu samu damar yin wannan ba cikin ikon Allah. To dalilin da yasa aka shirya wannan abin kenan. To muna roƙon Allah, yadda muka yi azumi lafiya muka gama, Allah Ubangiji ya sa muna cikin waɗanda aka yanta a cikin wannan wata mai albarka. Fatiha da lafiya, Ayatul Kursi, sharrin mutum, sharrin ƙarfe, sharrin aljan, Allah ya kare mu. Muna gab da shiga wani yanayi na mulkin wannan ƙasa ta mu baki ɗaya Najeriya.
Shugaban ita wannan ƙungiya mai albarka dama ko da kalmomi biyu ne zuwa uku ya sanar mana ko ya gaya mana. Fatan da muke yi, kamar yadda na faɗa tun farko, cewar an zaɓo ku ne wakilai daga makarantunku. Saboda haka abin da zai ƙarfafi gwiwar malamin da zai gabatar muku da jawabi shine a yi saurari. Saboda haka da Allah waɗanda za su yi surutu ko kuma ɗan motsi da sauran abubuwa, to Allah a yi ƙoƙari a kiyaye. Zan yi farin cikin gayyatar Malam Ismail Sulaiman, shugaban ƙungiyar haɗa kan makarantun Islamiyyu da matasa na kudancin Nasarawa, a kan makallar musulmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا العربي القرشي الهاشمي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkanin mahalarta wannan masallaci mai albarka da wanda suke jiyo musallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ƙungiya mai albarka, Jam'iyyatu Itqan Madaris Islamiyya, kamar yadda sakatare ya gabatar, ta shirya wannan tarurruka ne domin tunatar da kawukan. Yau wannan taro na yau shine zakaran gwajin dafi wanda Itkanu ta fitar da wannan yankin na Badawa, Tsauni, Zango, Giginyu ya zama shi ne wanda za a fara da shi. Abin da yasa aka zaɓo ku, aka ce ku taho da abin rubutu, saboda muna so mu tattauna matsalar da take damun al'ummar musulmi a yanzu. Ku a gobe ku ne malaman wannan al'umma, ku ne kuma iyayen wannan al'umma. Za a yi mana bayanai akan abin da ya shafi wato ibada, babbar ibada kuma ibadar da babu kamata, ibadar da za a ba da ita sai da aka ɗauki shugaba babba farin jakada aka je da shi masallacin Kudus, ya tashi daga Kudus aka tafi saman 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 bakwai, aka tafi fadar Allah aka karɓo sallah. To za a yi mana bayani kafin a yi sallar, me za ka yi sannan sallar ta zama ingantacciya da ilimi ba da molanka ba. An gane ko? Kin taso, ka taso a gida ka ga babanka da babarka suna sallah, amma ba ku sani ba, ko kuma wanda ya ga iyayensa suna yi shi bai je makaranta ba, bai san matsayin ruku'u da sujjada, bai san kabali da ba'adi ba, bai san yaya sallah take ɓaci ba, yaya bai san yaya ake gyara sallah ba. Sai aka tambaye shi sai ya ce bai san wannan abun ba. To kun ga wannan shi yanayin ibada da molanka. Amma ku muna so a matsayin ku na ɗaliban islamiyya, duk abin da ya shafi wata ibada kuna da dalili da hujja, domin in ba wa malaman da za su zo su sukwane mana filin nan da bayanai gwalagwalai. Ina kira a gare ku ɗalibai gaba ɗaya. Na farko, duk wanda zai yi rikodin to ya sa wayansa a silent, saboda in ka sa a silent ko an bugo to ba zai disturb ɗin wasu ba. An fahimta? Na biyu kuma, a tabbatar da ana yin rubutu. Duk wanda ta yi rubutu, idan kin koma makaranta za ki amfana da ɗaliban makarantar, za ki amfana da ɗaliban makarantar, za kuma ku amfana da ƴan uwanku, ƙannanku da yayyunku. Allah subhanahu wataala ya mana jagora, ya taimaki wannan ƙungiya ta mu ta Itqan Madaris Islami, ya taimaki Yisa, ya taimaki dukkanin ƙungiyoyin mu baki ɗaya da kwamitin da suka shirya wannan abun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, jawabi kenan aka saurara daga bakin shugaban wannan ƙungiya, wanda duba da yanayi na lokaci ba sai mun gabatar da shugabanni ba, amma kusan duk wanda ake gani akan haifai wajen nan suna daga cikin shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, wanda insha Allah kamar yadda shugaba ya shimfiɗa jawaban da za a yi mana duk da ƙarancin lokaci, minti 30 malam yake da shi wanda zai yi jawabi cikin abin da ya shafi tsarki, yadda ake yin tsarki a musulunci, da yadda ake yin alwala, da yadda ake yin ita kanta sallah, da kuma yadda ake yin wanka shi ma na musulunci. Saboda haka ilimi ne mai tarin yawa wanda sai a kwana a yi wata a shekara ana neman sa ba a cimma ba, amma yanzu insha Allah malam cikin minti 30 in Allah ya yarda zai taɓa kowane ɓangarori, amma abin da zai sa a fahimta shine saurari. Muke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wa malam kirjinsa, ya yalwata masa harshensa, mu kuma da za mu saurari Allah ya ba mu ikon yin saurari, saurari wanda zai amfane mu ya amfani al'umma.
Da Malam Ayuba Abdullahi, wanda aka sani da Tijjani, gidan Madugu ko gidan Tsamiya, akan makallahu, bismillah. Wanda shi malam shine sakataren, a shine mataimakin daraktan ilimi na wannan ƙungiya kai tsaye, wanda kuma mai unguwa ga shi nan a tsaye shine daraktan ilimi, wanda insha Allah da mu kuma su ne waɗanda za su ta gabatar da waɗannan abubuwa tunda aikin su ne. Akan makallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan makaranta mai albarka, Tarbiyatul Aulad Islamiyya gidan Madugu. Muna miƙa godiya da shugabancin wannan ƙungiya na Itiqan Madarisul Islamiyya da kuma ofishin mai girma sakataren ilimi ko daraktan ilimi na wannan ƙungiya mai albarka da aka turo da wannan taro mai albarka zuwa wannan makaranta tamu mai albarka. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan abu na gaba, kamar yadda malam ya ce, a madadin malam shi zai yi wannan jawabi, a babban malami Sheikh Malam Isa, limamin mai unguwan Madawa kuma malami na Sukunu, shi ne zai wannan jawabi. Ya gabatar da ni a matsayin mataimakinsa, a matsayin wakilinsa yi wannan jawabi. Ba dan na isa yi wannan jawabi ba, ba dan na kai yi wannan jawabi ba. Duk abin da aka ji daga gare ni na daidai, daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Duk abin da ya dace da kuskure kuma, ina nema ‘yan uwana su yi mana afuwa, dama almajiri ne, ɗalibin ilimi. So kamar yadda malam ya ce a yi jawabi a cikin abin da ya shafi tsarki da alwala da sallah da wankan janaba, wannan su ne gabaki ɗayan abin da ya shafi musulunci. Domin idan ka koma bayan tauhidi, babu wani abu mai girma kamar abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi alwala, sallah da wankan janaba. Bayan tauhidi ana kudurce shi ne kadai a zuciya, su kuma waɗannan abubuwa ne wanda sa'ayinsu yana ga gabbai na jiki, wanda kuma da yawa yanzu mun samu ƙarancin waɗannan ilimai a wannan zamani. Da yawan mu makarantunmu mun fi karantar da abin da ya shafi aƙida sama da abin da ya shafi ibada. Za ka ga misali matsayina na ɗan Tijjaniya, malam matsayinsa na ɗan Ƙadiriya, malam matsayinsa na kaza kaza kaza. Kowa ƙoƙari yake tusa ɗalibinsa wannan aƙidar da ta shafi ra'ayinsa, sabanin wannan abin da ya shafi ibada na yau da kullum, a cewa ne yana kula da ibadarsa na sallah da tsarki da waye da sauransu. A gurguje saboda lokaci, insha Allah, kamar yadda malam ya ce, abu na farko idan aka ce abin da ya shafi tsarki, ba sai mun tsaya yin ta'arifinsa ba a luga da waye da sauransu, kawai za mu yi bayani ne a gurguje saboda lokaci. Abu na farko, abin da ya shafi ladduba na abin da ya shafi biyan buƙata. Kamar yadda ya zo a cikin mazhabar mu na Malikiya, biyan buƙata yana da ladduba guda 14, wanda kuma ana so kowane ɗan adam musulmi ya kiyaye su. Idan bai kiyaye su ba, ibadarsa ka iya komuwa zuwa ta samu tawaya da naƙasa. Kamar yadda malaman fiqhu, malaman usulul fiqhu suke cewa, kullu ma la yatimmu illa bihi alwajibu fa huwa wajibu. Duk abin da wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma wannan abin ya zama wajibi. A tsarki dole ne mutum ya tsaya ya kula da shi. Abu na farko ne shine mutum lokacin da zai shiga banɗaki ya zama ya kula da abin da ya shafi shiga banɗaki. Shine abu na farko, addu'a shiga banɗaki yadda take sananniya a gurinmu, wanda ko ƙaramin yaro ka samu zai karanta ma, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is, har zuwa ƙarshe, haka ta fitowa. Sannan abu na gaba shine mutum zai shiga ne da kafar hagu ya fito da kafar dama. Abu na gaba daga cikin ladduban wato ainihin shiga bayi shine lokacin da za ka shiga, idan akwai wani abu wanda ya haɗa sunan Allah a jikinka, sai ka cire shi ka ajiye shi kafin shigarka cikin wannan bayi. Sannan abu na gaba daga cikin ladduban biyan buƙata, inda Za ka yi biyan buƙatar ya zama ya nisanci idon mutane, ya zama ya nisanci wato hanyar mutane, ya zama ya nisanci wato gurin da mutane suke taruwa, ya zama ya nisanci gurin da mutane za su jiyo wato warin wannan abin da kake fitarwa na larura daga jikinka. Kamar yadda hadisi ya zo daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma Allah yana cewa ittaqul mala'in salasa, ku ji tsoron tsinuwoyi guda uku. Na farko shine wanda zai biya buƙata a gurin da mutane suke zama. Abu na biyu shine gurin da mutane suke wucewa. Abu na uku shine gurin shan iskan mutane ko kuma gurin da ake ɗiban ruwa. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nisance shi, domin idan mutum ya zo yana ganin wannan bayin da kai zai ce wanda ya abun nan Allah ya tsine masa. To shine manzon Allah ya ce mu ji tsoron wannan. Wannan yana daga cikin ladduba na wato ainihin biyan buƙata. Abu na gaba daga cikin waɗannan ladduba na biyan buƙata, lokacin da mutum zai biya bukatarsa, idan fitsari zai yi, idan bayan gida zai, kafin ya wato ainihin durkusa a ƙasa ya tuɓe tufafinsa, akwai wani ladabi wanda dukkanmu mafi yawan mu ban wato ainihin ba ma kiyaye shi. Shine lokacin da za mu biya buƙata, ba kawai da mun ce za mu shiga banɗaki sai mu cire tufafinmu ba, ko kuma kawai mu cire tun daga ɗaki, ba haka ake yi ba. Abin da ake shi ne lokacin da za ka hau wato inda za ka yi biyan bukatarka, kana yin ƙasa daidai gwargwadon yadda kake tafiya, daidai gwargwadon yadda kake wato ainihin cire shi wannan tufafinka, har sai ka dangane zuwa ga ƙasa. Kana zuwa zuwa ƙasa shine za ka cire tufafinka ga baki ɗaya. Sabanin yadda muke yanzu, kawai tun daga waje ko da mun shiga banɗaki sai mu cire, wanda a musulunci ana so kana tafiya ƙasa kana cirewa, kana tafiya ƙasa kana cirewa, har sai ka dangane zuwa ga ƙasa, domin samun tsari daga wato shedanu da sauran aljanu. Sannan abu na gaba, wannan ya zama abu hadisi ne ya zo daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutum idan zai fara biyan bukatarsa, ana so ya tsaya akan kafarsa ta hagu, ma'ana ya cike ta ya kafa a kanta, ita kuma ta dama ya dan sassauce ta, domin kamar yadda malaman likitanci na musulunci suka ce, jijiyar da take ba wa mutum dama ta yi operating ɗin abin da zai fitar daga cikinsa tana ɓangaren dama. Idan kai irin zaman da ake yi gaba ɗaya ka jingina da ƙafafunka, za ka ga wannan jijiyar ba za ta baka damar fitar da bayin da kake wato ka so fitar da shi ba, saboda ka danne wannan jijiya. Wannan karatu idan muka duba za mu ga idan muka kafe wannan kafar tamu ta hagu muka kafa a kanta, to shi ne za mu yi abin da muke so mu yi daidai gwargwado, daidai iko. Sannan lokacin da muke biyan buƙata, muna tabi'i, ma'ana muna kawar da kanmu ne daga kallon farjojinmu, domin idan muna kallon farjojinmu, kamar yadda malamai suka ce, duk lokacin da mutum yake yawaita kallon farjinsa, wannan shi yake sa zuciyarsa take ƙeƙashewa har ta ba shi dama ya iya kallon farjin wani wanda ma ba muharraminsa ba. Allah ka tsare mu. So wannan malamai kamar yadda suka bayani, a daidai lokacin da mutum yake biyan bukatarsa zai kau da kansa daga barin kallon farjinsa. Sannan bayan haka, idan mutum ya gama biyan bukatarsa, wato zai sami ruwa, zai fara wanke hannunsa na hagu, ma'ana ba zai fara wanke wannan ƙazantar da ya ba sai ya fara jika hannunsa da ruwa, domin idan baka fara jika hannunka da ruwa ba, ka je ka fara wanke wannan bayan gidan, zai zarko wato yin tsarki ne gaba ɗaya, zai zamanto duk abin da ka fitar yana kama hannunka, ko kuma hannunka yana zama da wannan warin saboda baka jika hannunka ba. Abin da zai misali da za mu buga akan wannan shine wacce ake yin tuwo, wacce ake kwasa da wato mara irin ta da ɗan ƙoƙo, za ka ga ana jika wannan marar kafin a fara kwasar tuwon da ita, ko kuma ɗan wato ƙoƙo da ake yi ɗan bagalaje da shi, ko kuma lokacin da za a yi ɗan wake ana fara jika hannu, sannan sai a ɗebo wannan abu. Idan aka ɗebo za ka ga bai kama hannu ba, saboda an riga an jika wannan hannun. So wannan shi ne malamai suka ce misalin wannan Shine sai ka fara jika hannunka. Idan ka jika shi, to duk abin da za ka yi, insha Allahu wannan abun ba zai kama hannunka ba. Sannan abu na gaba a gurguje, idan ka yi wannan, za ka sa lokacin da za ka yi wato ainihin tsarki. Idan namiji ne, wato lokacin da zai yi tsarki, mutum zai fara ne da gabansa. Lokacin da zai, kamar yadda malamai suka ce, ma'ana zai wato ainihin yi ƙoƙari wajen kawar da wannan najasar da ya fitar da ita da kuma wankewa da ruwa. Idan kuma zai wanke abin da ya shafi bayan gida ne, malamai suka ce sai ya yi wato tarki'i. Abin da ake nufi da tarki'i ko shi ne kamar matsowa, yana ƙoƙari yana matsowa lokacin da yake yin tsarki, domin wanda ya rage ya fito ga baki ɗaya domin ya samu tsarki daga wannan abin da yake fitarwa. Idan ya yi wannan kuma tsarki ya cika, sai samu sai fito ya yi addu'a fitowa, kuma ya zo ya samu ƙasa. A zamanance kuma akwai abin da ya shafi omo ko something dai, abin da ya shafi whatever, abin da yake na chemical, irin waɗannan abubuwa, mutum zai wanke hannunsa da shi. Idan ya fito, sai abin da ya shafi wannan akan abin da ya shafi tsarki kenan. Abin da ya shafi alwala kuma, ana so duk lokacin da mutum zai alwala, ba wajibi ba ne, amma an so idan mai alwala zai alwala ya kalli gabas, amma ba wajibi ba ne, ba sharaɗi ba ne. Idan mutum ya kalli gabas, haka aka fi so, amma ba a ce idan wanda ya kalli ba gabas ba alwalarsa ba ce ba. Sannan abu na biyu a cikin sha'anin alwala, mutum zai kawo ruwansa. Idan buɗaɗɗiyar ƙwarya ce, zai ajiye a hannun dama. Idan abin alwalan nasa buta ne, zai ajiye shi a hannun hagu. Zai fara wanke hannunsa sau uku. Idan ya wanke hannunsa sau uku, idan zai jaddada waccan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda manzon Allah yake cewa: "Laula an ashukka ala ummati la amartahum bis siwaki ma'a kulli wudu'i." Ma'ana, ba da dan kan na tsawwala al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki lokacin kowace alwala. Ma'ana, idan kana so ka samu wannan ladan sunna, idan ka wanke hannunka, za ka iya ɗauko aswakinka ka jaddada. Idan kuma wannan sunna koyaushe kana yi, za ka iya kai ta ma kafin ta da sallah. Sannan bayan wannan, mutum zai kuskuri bakinsa. Bayan kuskurar baki sau uku, zai shaƙa ruwa sau uku. Bayan shaƙa ruwa sau uku, zai fatar, sannan ya wanke fuskarsa. Lokacin da za mu wanke fuska, mafi yawancinmu muna irin yin alwalar yara, ma'ana kawai muka wanke karan fuskar mu shikenan, ba ruwanmu da lungu da saƙo, gefe lungun kwantsa da gefe gefe nan baya samun ruwa, bai wani gun ma bai san ana alwalar ba. To duk wanda ya irin wannan alwalar, alwalarsa ba ta ba, saboda ita wankin fuska wato farilla ce daga cikin farillan alwala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu aya a cikin suratul ma'ida, aya ta 6: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn", har zuwa ƙarshen aya. So Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannayenku, ila al-marafiqi, zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kayukanku, wa arjulakum, ku wanke kafafuwanku. Sabanin wasu wanda suka ɗauki ayar da sunan adafin haɗe, wato ƙa'idar larabci na wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai suke cewa ka shafi kanka kuma ka shafi kafarka. Wannan wanda kuskure ne na wato fahimta daga cikin wasu maluma, wanda abin da yake shine ka wanke kanka, ka shafi kanka, sannan ka zo ka kuma wanke kafarka. Wanda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, wanda Imam Bukhari ya rawaita, manzon Allah yake cewa: "Wailul lil a'naq minan nar." Azaba ta tabbata ga digadigai guda biyu da wutar jahannama. Ma'ana, duk lokacin da ka tashi alwala baka cuccuɗa gefen kafarka ba, azaba ta tabbata ga waɗannan digadigan guda biyu. Allah ka tsare. To lokacin da mutum yake alwala ya wanke fuskarsa, zai wanke hannunsa. Bayan mutum ya wanke hannunsa har zuwa gwiwar hannu, sannan mutum zai zo zai shafi kansa, kamar yadda yake tun daga wato maɓuɓɓugar gashin goshi mutum zai fara shafa, zai tafi da shi har zuwa ƙeyarsa. Bayan ya je zuwa ƙeyarsa, zai dawo da shi zuwa goshinsa, Kamar yadda mafi yawa, musamman mata, idan sun tashi kawai haka suke, sai su goga abin da yake na saman kansu, saɓanin akasin abin da malamai suka koyar. Yadda ake so duk lokacin da za mu shafi kai, mu gwamanya tsakanin hannayenmu kamar haka, sannan mu sanya su tun daga goshinmu suna a haɗe. Yadda ake so duk lokacin da mutum zai yi shafar kai, musamman mace ko namiji, mutum ya haka da hannunsa, ya haɗe haka. Idan mutum ya haka, to kaga ko ina ya shiga cikin ƙarƙashin hannunsa. Sannan kuma lokacin da zaka dangwalo ruwa, ba wai kana dangwalowa zaka yarfar da ruwan ba, ai wannan ruwan ake so ya samu kanka, ba kuma jikewa kan za ka yi jalab ba. A'a, idan ka dangwalo ka haɗe, ka shigar da tsakanin 'yan yatsunka haka, za ka yi haka, sannan ka tafi da shi. In ka tafi da shi har zuwa ƙeyarka, kaga gefe da gefe ko ina ya samu, sannan sai ka dawo da shi zuwa ga goshinka inda ka ɗauka. Alwala nan, wato wankin shafar kai ya cika. Amma duk lokacin da ba a yi wannan ba, to alwala ba ta cika ba, domin mutum ya tauye abin da yake na cikin ƙa'idoji na abin da yake na alwala. Sannan abu na gaba shine sai ka dangwalo ruwa. A mazhabar mu na Malikiya, sabanin hadisi da ahlul hadisi da mazhabar Hanbaliya, wanda suka ce za ka iya shafar kanka ka kuma haɗe da kunnenka. Akwai hadisi, babu laifi. Amma mu dai a mazhabar mu na Malikiya, duk lokacin da ka dangwalo ruwa ka shafi kai, ka je ka dawo, sai ka ƙara dangwalo ruwa, sannan ka zo ka shafi kunnenka da shi. Wannan shine ka'idar mu na Malikiya. Abu na gaba kuma shine duk bayan ka yi wannan, sai ka zo ka wanke abin da ya shafi kafarka ta dama, sai ka zo ka wanke abin da ya shafi kafarka na hagu, sannan ka cuccuɗa, ka cuccuɗa har zuwa idan sawu. Alwala ta cika. Shi ma kuma sannan a jere a jere shi ne abin da malaman fiqh suke cewa wattartib huwal mawalat, jerantawa da kuma bibiya, sannan wadalku da cuccuɗawa. Lokacin da kake alwalar kana cuccuɗawa. Sannan lokacin da kake alwalar, yana daga cikin mustahaban alwala, ba a san kana alwala kana surutu, kana alwala kana hira, kaga za ka iya mancewa da wata gabar cewar baka wanke ta ba. To duk lokacin da kuma hakan ya faru, idan ka tauye farilla har ka je kai sallah, to wannan sallar taka ba ta ba, sai ka dawo da ita har abada. Idan kuma sunna ce, to an yi sauƙi, sai ka gyara alwalar domin sallar gaba. Wannan shine abin da ya shafi alwala a gurguje, saboda lokaci, ba dan an gama abin da ya shafi alwalar ba, karatu da faɗi, lokacin kuma kaɗan ne. Sannan abin da ya shafi sallah ita kuma, lokacin da za mu yi sallah, kamar yadda mai wani littafi yake cewa, don mu tsaya a gaban Ubangijinmu ɗahiran wa nazifa, muna masu tsarki da tsafta. Lokacin da za mu wato tsaya a gaban Ubangijinmu, ana so kai kwalliya, kai tsafta. Ba wai kwalliya lalle sai ka yi kwalliya irin ta fita ba, amma dai ka sa kayan ka, kamar yadda Allah yake cewa, na mance farkon ayar da Allah yake cewa khuzu zinatakum inda kulli masjid. Inda Allah yake cewa khuzu zinatakum, wato ku ci ado, inda kulli masjid, lokacin da duk za ku zo masallaci, ma'ana lokacin da duk za ku sallah. Amma yanzu mafiya yawan mu, musamman maza, lokacin da za mu yi sallah jallabiya kawai za mu sa, ta tsufa ta kode, daga baya ta yayyage, haka za mu fito mu zo mu sallah, ba ruwanmu. Amma za mu tafi zance sai mun ci ado, mun ci kwalliya, mun gyara, mun kinkinsa. To wannan kuskure ne. Allah subhanahu wataala ya umarce mu da cancanta ado lokacin da za mu je gabansa, kamar yadda sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yake. Sannan abu na gaba a cikin abin da ya shafi sallah, bayan tsayawa da tsarki da tsafta, duk wancan ka'idoji ka cika da tsarki, ka cika ka'idoji na alwala. A gurguje, abin da ya shafi sallah, za ka tsaya ka kalli alƙibla. Idan ka kalli alƙibla, a bisa wato mazhabar mu na Malikiya, za ka yi kabbara. Idan kai kabbara ka daga hannunka, wato zai zo daura da kafaɗunka ko kuma daura da kunnuwanka. Za ka tsaye da su a haka, sai ka ce Allahu akbar. Tare da akwai ƙarin bayani a sauran wasu mazhabobi, idan kai kaza ba laifi, kai kaza ba laifi, amma a Malikiya lokacin da ka ɗaga hannun ya zo kunne, sai ka ce Allahu akbar, sai ka sauke su. Idan ka kama hannu babu laifi, idan baka kama hannu ba babu laifi. Duk ya zo cikin littattafan mu na Malikiya, ya zo cikin Iziya, ya zo cikin Risala, duk malamai sun yi bayani.
Sannan bayan haka kuma, bayan ka wato ainihin tada kabbara, a mazhabar mu na Malikiya ba a yin du'a'ul istifta, sannan ba a yin a'uziya, ba a yin basmala. Ka'ida ce ta mazhabar Malikiya. Sai dai a cikin mazhabar Malikiya, kamar yadda Ibn Maslamata yake cewa shi mandubi ne ko mustahabi ne, an so mutum ya yi basmala ya a'uziya. Amma kuma Imamu Nafi, malamin Imamu Malik, shi kuma ya ce wajibi ne ga duk wanda zai tada sallah ko tada sallah ya yi basmala, ya yi a'uziya. Amma Imamu Malik ya ce a gunsa akwai karhanci bayan ka tada sallah ka yi basmala, ka yi a'uziya, ka yi kuma du'a'ul istifta, wanda duk wanda ka yi yayi, domin akwai hadisin da Imamu Malik ya kafa hujja da shi, wanda Imamu Muslim ya rawaito daga Anas dan Maliku, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ji Sayyidina Abubakar, na ji Sayyidina Umar, na ji Sayyidina Usman, duk lokacin da za su tada sallah yana cewa Allahu akbar, yake farawa da alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Kaga wannan a mazhabar na Malikiya kenan. Sannan akwai mazhabar Hanbaliya da mazhabar Ahlul Hadis, su sun tafi akan cewa dole ne mutum ya du'a istifta, ya yi kuma basmala, ya yi a'uziya. Shi ma akwai hadisi, amma wannan ba shi ne muhallin shahid akan abin da muke ba. Yana da kyau ka yi wato basmalar, kai a'uziya, babu laifi. Amma sai dai a mazhabar na Malikiya, kar ka ga wani yayi wancan ka ce bai iya sallah ba, ko ka ce sallarsa ba ta daidai ba, saboda ni an karanta hadisi gashi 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 gashi. Sannan bayan haka sai kuma ka kawo su a Fatiha, sai ka karanta. Bayan ka karanta Fatiha, sai ka kawo sura ka karanta. Bayan ka kawo sura ka karanta, sai ka yi ruku'u. Idan ka gama sura, sai ka yi ruku'u. Ruku'un da za ka yi zai zama wajibi gadon bayan ka ya miƙe sosai, ya miƙe straight, ba ka yi goro ba, ba kuma ka yi dunkumar da kanka can ƙasa ba, ba kuma ka ɗago shi sama ba. A'a, zai zama ka miƙar da bayanka tare da wuyanka, ya zama to ka samu istiwa'i, ma'ana daidaito na gadon bayanka lokacin da ka yi ruku'u. Sannan idan ka ɗago, sai ka tsaya kyamkyam, ko da ba ka yi addu'a ɗagowa ba, ma'ana wacce take ƙari kenan bayan a ka yi ɗago daga ruku'u, babu laifi a mazhabar mu na Malikiya. Sannan sai ka tsaya sosai kyamkyam a tsaye, kar kai sallah irin ta gayin zamani, ma'ana shi ne cancaken kurciya, wof wof an yi wof wof an ɗago har an idar. Kada kai haka, ka tsaya ka yi sallah. A gaban Ubangijinka kake, a gaban maji roƙon bayi kake, a gaban wanda ba a son hanzari da gaggawa kake. Ka tsaya sosai ka yi sallah ta nutsuwa. Idan ka ɗago daga ruku'u kuma, sai ka tafi sujada. Idan ka tafi sujada, za ka miƙar da gadon bayanka, sannan za ka ware hannunka. Ba a son hannunka ya taɓa cikinka ko ya taɓa gwiwar ƙafarka, duk ba a so. Abinda ake so shine ko da akwai matsatsi na sahu, ba damar ka ware hannunka, to idan ka shigo da shi jikinka, kada ka bari ya taɓa cikinka ko ya taɓa cinyoyinka, saboda hakan ka iya bayuwa ya koma siffa ta wasu daga cikin dabbobin da manzon Allah ya ce kada wato ainihin a siffantu da su lokacin yin sujada. Sannan bayan haka sai ka yi addu'a yin sujada, sannan sai ka ɗago daga sujada ka zauna zama wanda yake na nutsuwa. Shi ma sai ka zauna sosai, ka yi addu'a ta tsakanin sujudi, sannan sai ka koma. To a raka'a ta biyu idan ka koma, duk abin iri ne, sai dai canji kaɗan wanda yake ita a raka'a ta biyu ba a tsawaitawa, daidai gwargwado ana yi ne, kuma ya danganta da ma wace sallah ake yi. Kamar yadda yake a sallah asuba ana tsawaitawa, a sallah azhar ana tsawaitawa, a sallar la'asar kuma ana taƙaita sallah, ba a yin ta da tsayi kwata-kwata, domin wasu sun kullo shagunansu da kasuwanninsu sun taho zuwa ga yin wannan sallah. Sannan magriba ma ba a tsawaitawa, an dawo daga kasuwa an gaji. Sallar isha sai aka ce a gwamanya a damaita, ma'ana a yi ta farko da tsayi, ta biyu kuma a taƙaita. Idan kamar a raka'ar farko an ja kamar wallaili ko shamsi, a raka'a ta biyu sai a ja Iza ja'a nasrullahi ko suratul ikhlas ko nasi ko falaki ma ta yassara. Sannan abin da ake so a mazhabar mu na Malikiya, ba a fara karanta sura sannan idan an tashi ta biyu a ɗauko ta samanta, dole sai dai kai ƙasa. Kamar misali a raka'ar farko ka karanta kul huwallahu, to ba za ka ɗauko iza ja'a ba ko alam tara kai ba, sai dai kai ƙasa, sai dai ka ɗauko irin su abin da ya shafi falaki ko nasi ka ƙarasa da haka. Wannan ƙa'ida ce daga cikin ƙa'idar Malikiya a abin da ya shafi sallah. Bayan haka kuma mutum zai tsaya da waƙari, ma'ana nutsuwa, zai tsaya a gaban ubangijinsa domin ya wato ainihin yin roƙo a cikin tahiya. Tahiyar nan kala ta kai kala biyu, wasu malama sukan iya kai ta uku, kamar yadda ya zo cikin Nailul Awtar da kuma a littafin babban malami Imamu Shaukani, yadda suka ce tahiya takan iya zama kala biyu, wasu kan kai ta uku. Ta farko shine duk lokacin da za ka yi tahiya, idan wato tahiyar farko ce mai tahiya biyu kenan sallah, za ka zauna a kan kafarka ta hagu. Idan kuma da space, ko kai ne liman ko kai kadai za ka yi, to za ka zura kafarka ta kulla ta gefen damanka, ma'ana za ka zauna a kan tsagin ɓangaren ka na hagu domin wato ainihin ka tsaya kyamkyam a zaune. Sannan ba a karkacewa kamar yadda wasu ke, sai ga mutum ya karkata kamar rufin kwano. Sannan idan mutum ya tashi, ɗan yatsarsa hannunsa ɗan manuni zai nuna shi, zai tsaye da hannunsa a kan cinyarsa kamar haka, zai nuna alƙibla da shi. Idan ya ga dama yana motsa shi fanima, idan ya tsaye da shi can baya motsawa, wannan ma fanima, duk yayi. Ya zo cikin karatuttuka da dama da hadisai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na gaba sai wato abin da ya shafi tahiyar da yin salati ga sayyidina Rasulullahi. Za ka kawo tahiya ka karanta, bayan ka yi tahiya sai kai wa annabi salati. Kamar yadda a mazhabar Imamu Shafi'i, idan ba ka yi wa annabi salati ba a sallah, to ba ka da sallah, sallah ka ba ta yi ba kwata-kwata, saboda ba ka yi wa annabi salati ba. A mazhabar mu na Malikiya kuma suka ce idan kana sana kai, to sallar ka ta ɓaci, idan kuma da mantuwa ne kai, to babu laifi, sallar ka ta yi. Amma mu dai a nan sai mu ce sai mu yi aron mazhaba, sai mu tafi mazhabar Imamu Shafi'i kawai, in baka yi ba ka da sallah, saboda duk lokacin da aka yi wasa da sakaki da yin salati ga sayyidina Rasulullahi a sallah, wannan ya zama to akwai gafala a ciki. Eh, dole ne mutum ya zama yana yi wa annabi salati a cikin sallarsa. Kamar yadda yake akwai wani malami da yake cewa ko da kana tsaye ne a cikin sallah ko kana ƙira'a a sallah, ka ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya halatta ko a cikin karatu ne ka tsaye da karatun ka ce sallallahu alaihi wasallam, ko da ba ana nufin na ainihin ba, kai domin girmamawa zuwa ga na ainihin. Allah ya sa mu dace. Sannan a gurguje saboda lokaci, bayan ka wato ainihin idan da sallah, sai abin da ya haɗa wato abin da ya shafi azkar na yin wato ainihin bayan sallah, Allahumma anta salamu minka salam tabarakta har zuwa ƙarshe. So bayan haka kuma sai abin da ya shafi wato wanka da tsarki. Saboda lokaci, a wanka da tsarki yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar mai da hankali, domin duk lokacin da aka ce abin da ya shafi ibada ne, ana so wato a mai da hankali a kansa, musamman tsarki. Domin kaga tsarki a sallah wankan nan, idan ba ka da wanka, wankan ka ba ka iya wankan janaba ba, ko ba ki iya wanka duk da aka ce idan musulunci ya ce ai ba, to fa duk sallar da kike a banza, duk tsarkinka a banza, duk abin da za ka yi da ya shafi wannan a banza, wai man kare ya cika gana. Saboda wannan wankan shi ne tushe. To ya ake yin wankan? A gurguje abin da ya zo a cikin hadisi na sayyidina Rasulullahi, wankan sai mu ce kala biyu ne, ma'ana siffar yin wankan kala biyu ne. Amma kuma idan an ce wankan musulunci duk iri ne: wankan janaba, wankan haila, wankan jinin nifasi, wankan sallar idi, wankan mamaci, wankan wane ne, wankan duk abin da kaji musulunci ya ce a yi wanka, to duk iri ɗaya ne, sai dai kawai niyya ce za ta bambanta.
Niyya ce kaɗai za ta bambanta. To, ya ake yin wankan? Shine kamar yadda yake, za ka samu ruwanka, ruwa mai tsarki, ɗahiran muɗahiran, mai tsarki abin tsarkakewa, wanda bai jirkita daga wasu wato ainihin launinsa ba da kalarsa, a launi shi ne kala, ƙamshinsa da kuma ɗanɗanonsa, ya zama ya kuɓuta daga waɗannan abubuwa guda uku. Ƙamshinsa yana nan yadda ɗabi'ar ruwa take, ɗanɗanonsa yana nan yadda ɗabi'ar ruwa take, sannan kuma ƙamshinsa yana nan yadda ɗabi'ar ruwa take. Ma'ana dai kawai a taƙaice a ce pure water, ma'ana gangariyar ruwa mai kyau za ka samu, sai ka kawo shi. Idan ka zo sai ka samu, sai ka jirkita, sai ka wanke hannayenka sau uku. Idan ka wanke hannunka sau uku, idan kamar wanka ne na jinin haida da jinin nifasi da janaba, za ka fara yin tsarki da duk abin da ya shafi wannan wankokin, za ka fara yin tsarki. Idan akwai abin da ya shafi ƙazanta a gefen jikin mutum, zai wanke wannan ƙazantar. Idan abin da ya haɗa jini ne ko maniyi ne ko menene ko wata ba wata ba dai da sauransu, za ka wanke. Idan ka wanke, ka samu tsarkaka daga wannan ƙazantar da take jikinka, kuma ga shi ka yi tsarki dama. Sannan ana yin tsarkin ne ana sa hannun hagu, ba a sa hannun dama. Bayan ka yi wannan, sai ka wato ainihin fara yin alwala, siffar wanka ta farko kenan. Sai ka fara yin alwala, sai ka kuskura bakinka, shaƙa ruwa, facewa, har zuwa dai ka shafi kanka, ka shafi kunne, saura ƙafa. To ita sai aka ce sai ka jinkirta. Idan aka jinkirta, me zai biyo baya? Sai ka ɗebo ruwanka, sai ka kwara a kanka sau uku, tare da cewar in ka zuba kana cuccuɗawa lungu da saƙo, musamman mata da suke da yawan gashi, za ki cuccuɗa lungu da saƙo domin ruwa ya kai. Domin kamar yadda malamai suka ce, misali idan abin da ya haɗa a mutum bai samu wato tsarki daga kansa ba, to tun daga nan ya rusa wankansa. To sannan mutum zai wanke kansa ya cuccuɗa sau uku, bayan nan kuma sai ya faro tsagin damansa, yana wanke tsagin dama, yana wanke tsagin hagu in ya so. In ko ya so zai ta wanke tsagin damansa har zuwa ƙasa, sannan ya dawo tsagin hagun ɗinsa ya je har zuwa ƙasa. Idan kai wannan, sai ka zo sai ka wanke abin da ya shafi ƙafarka, sai ka wanke ƙafar ka ta hagu, wanka ya cika. Idan kuma ka so, sai ka jinkirta yin alwalar. In ka zo kawai ka yi wanke hannunka, ka wanke farjinka, kai tsarki, shi kenan. Bayan haka sai ka ci gaba kawai da wankan, ba sai kai alwala ba. Bayan ka gama wankan complete, sai kuma ka zo ka yi alwala. Wannan alwalar da ita wancan alwalar za ta baka dama ka yi wato abin da ka ga dama na sallah, in ma farilla ce, in ma nafila ce. A taƙaice kenan abin da ya shafi wanka kenan. Idan kai wannan, shine irin wankan da mai haida za ta yi idan ta gama, shine irin wankan da mai nifasi za ta yi idan ta gama, shine irin wankan da ke ko kai in aka kira ka aka ce an yi mutuwa ga mamaci a zo a wanke shi, to irin wannan wankan babu bambanci. Amma yanzu za ka ga da yawa matasa, kai har ma wasu daga cikin manyan, za ka samu mutum bai iya wankan gawa ba, kuma duk iri ɗaya ne, babu bambanci. Akwai wata wacce take cewa bayan ta shekara 60 a duniya, ta ce ita bata iya wankan ko ɗaya daga cikin wankokin nan ba. Kawai da ta zo ta samu sosanta da sabulinta, ta samu ruwanta, za ta fara wankanta ne. Kaga wannan ana zama cikin ƙazanta ba a sani ba. Sai dai kawai mu ce afallahu amma salafa. Eh, abin da ya wuce Allah ya yafe, sai dai a kiyaye gaba. Domin idan mutum bai gyara ba bayan ya ji, to duk ibadar da yake za ta tafi a babu mali lahu kenan, ko zai zo kawai yana yi ne, Allah baya karɓa. Allah ka samu dace, Allah ya karɓi ibadunmu. Wannan a taƙaice kenan, saboda lokaci kuma saboda tsayi da abin yake da shi da kuma tsayin wurin daga inda ake, ba dan abubuwan da za a ce sun kare makaratun idan da za a kwana da har a yanzu akan tsarki ba a gama ma cewa komai ba. To amma saboda lokaci, kamar yadda malamai suka ce a yi a taƙaice, muna masu yi a taƙaice. Idan da mai tambaya akwai littafi ko takarda sai a rubuta sai a amsa. Idan kuma babu, shi kenan, ga shi nan malamai za su ci gaba da jawabi da abin da yake wa haka. Idan kuma
Ko ba a ji daɗin abubuwan da malam ya yi ba? To yana da kyau a ce an yi wa malam kabbara. To alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa tun da farko cewa duba da yanayi na lokaci, karatu ne da yake da tsawo, amma cikin baiwa da Allah ya yi wa malam gashi ni kana ban yi zaton cewa a cikin minti 30 ya fara da 5:30 da minti 2, ya tsaya 6:00 da minti 2, minti 30 da aka ba shi yana duba lokacinsa ya tsaya a daidai gaba. Kuma alhamdulillah ya taɓa ko'ina, ya taɓa matsala ta tsarki, alwala, sallah da kuma shi kansa wanka na musulunci. Wanda na san da yawa yawan mu waɗanda ba sa kiyayewa da rabe-raben yadda ake yin wanka da yadda ake shiga ban ɗakin, to shi kansa na san cewar mun fa'idantu, mun amfana. Ba da komai ba, mafi yawa daga cikin wasu sai idan ma misali buƙatar ta matse ka, wani tun daga ɗaki ko tun daga falo yake fara kunce zani ko fara cire da zuge kafin ma ya shiga ban ɗaki. Wani ma wani lokaci ya ma fara ɓata jikinsa. Saboda haka malam ya gaya mana yadda ake shiga shi kansa ban ɗakin, da yadda ake tuɓe sutura, da yadda ake tsayuwa ma wajen misali biyan buƙata da makamantansu. Fatan mu shine yadda mu muka ji, to Allah ya ba mu ikon na farko yi aiki da abin da muka ji, idan kuma mun koma makarantunmu mu sanar da waɗanda ba su zo wannan taro ba. Alhamdulillah, duk da muna da ɗan ragowar lokaci, alhamdulillah mun fara da wuri ƙarfe 5, ga shi da 6:05, muna da aƙalla ragowar ta minti 15. Idan da akwai waɗanda suke da tambayoyi, to sai su gabato da tambayoyinsu zuwa wannan tebur na gabatarwa. Duk da mafi lokuta kamar yadda muka saba, ita kanta tambayar idan an rubuto sai mun yi screening ɗinta. Tunda matsalolin da muka tattauna matsala ce guda huɗu, haka ne? Tsarki, alwala, sallah da kuma wankan musulunci. Kar mutum ya rubuto mana tambaya akan abin da ya shafi aikin haji ko yadda ake zakka. Ina ji a cikin wannan banda ma'aji kamar yadda na faɗa, ba wanda yana ga zai fitar da zakka a nan ko ke gaba da ɗari. Saboda haka waɗanda suke da tambayoyi ga malamai kuma insha Allah shi kansa daraktan ilimi. To, ga wata ‘yar uwa ko ɗan uwa yake tambaya ya ce, da Allah malam, idan za a yi wankan gawa wace addu'a ake yi?
Na to, idan za a yi wankan gawa, kamar yadda wani malami ya faɗa, kuma kamar yadda ya cikin Masalihul Insan na babban malami Abdullahi Gwandu, Balaraban mutanen yamma, yake cewa babu wata addu'a wacce take sahihiya ko tsayayyiya da za a ce direct wanda ita ce addu'a, ko a ce nawaitu kaza kaza kaza, yake cewa babu wannan. Kai dai abin da za ka yi kawai ka ci gaba da wannan mamacin addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma babu wani addu'a ta yin wankan gawa, kamar yadda yake babu wata addu'a ta yin wankan janaba ko addu'a ta yin wankan haila ko wani abu makamancin haka. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya ji kanmu tun kafin mu mutu. Mai tambaya ta gaba take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, dan Allah idan ka gama wanka za ka iya yin na soso da sabulu ko kuma sai ka fara da wankan soso da sabulu sannan za ka yi wankan janaba?
Na'am, duk wanda mutum ya yi, idan ya fara yin na soso da sabulu kafin wankan da zai na musulunci ya yi. Idan ya zo ya fara yin na musulunci kafin na soso da sabulu ya yi. Amma sai dai ka sani, idan wannan ruwan namu na musulunci ka sanya wani abu a ciki.
Wanda ya jirkita wannan wato ainihin ruwan ta hanyar launi ko ƙanshi ko ɗanɗano, to tabbas wannan ruwan naka ya karye, sai ka sake sabo. Amma hikimar da za ka yi shi ne, idan ka tashi ka fara yin wankan soso da sabulunka, sai ka samu sai ka kawo wani sabon ruwan, sai ka zo sai ka yi wankan musulunci. Yadda saboda a wannan wankan musulunci da kai ya baka dama lokacin da kai wanda yake tare da alwala, idan kai alwala kafin ka wanke kafa, to wannan ya baka dama duk inda ka taba a jikinka har zuwa farjinka, to alwalarka bata karye ba, ko namiji ne ko mace, har sai ka cika alwalar ka wanke kafarka. To amma da zarar kuma kai fara yin wankan janaba ko kuma wankan musulunci, sai ka dawo sai kai wankan soso da sabulu, to wancan alwala da kai fata karye, sai ka sake sabuwa, sannan ka yi abin da za ka yi na sallah da sauransu. Amma duk wanda mutum ya yi, ya yi daidai, wallahu ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Da Allah, duk da muna da kuma da ku kuka rubuto tambayoyi, kuma duka lokacin da mutum ya yi tambaya, to ta yi wani abu ne shi mai duhu. Amma idan har kuna surutu, to kun ga ku ba ku ji ba, ko ba ku bar waɗanda suka yi tambayar sun ji ba. Mai tambaya ta gaba take cewa, malam, tambaya ta ita ce, an ce wai za a iya yin wankan janaba a cikin kogi?
Na'am, wai ba wai ba ne, ba wai ba an ce a cikin wannan karatu ne mai zaman kansa. Idan kana da kamar abin da yake swimming pool a gidanka ko shawa ko abin da yake da wannan ruwa, idan ya tashi direct zai game jikinka. To a wannan lokacin abin da za ka yi kawai cuccuɗawa ne naka. Idan kana da swimming pool, kawai ka zo kai tsalle a ciki, kai ambaliya, ka cuccuɗa, kana fitowa tare da niyyar da kai lokacin shigar na wankan janaba, wankan ka yayi. Sannan idan shawa ce, in ka buɗe ka wanwanke kai, shi ma wankan ka yayi. Duk abin da kai ka game jikinka tare da wannan niyyar, malamai suka ce wankan ka yayi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, Allah ya kara wa malam lafiya. Da Allah malam, menene jinin nifasi?
Na jinin nifasi jini ne wanda lokacin da mace mai haihuwa ta haihu, to bayan haihuwarta wata takan iya kai kwana 40, amma dai abin da ya zo a Malikiya, wata takan iya kai kwana 60 tana yin wannan jini. To idan wannan jini shi ne wanka jinin nifasi. To idan ya kasance wannan jini bai tsaya ba, wata takan iya a ran da ta haife kuma jinin ya tsaya, ta ci gaba da ibadarta da sauransu. Wata kuma takan iya mazarce waɗancan kwanaki na larura. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Jinin nifasi shine jinin da ake bayan haihuwa, wallahu ta'ala.
Allah saka da alkhairi. Duk daga wata mata tambayoyi guda biyu, amma yanzu an faɗi na nifasi. Sannan take tambaya ta ce, shin malam, idan gawa ta kasance accident ne, ita ma za a yi mata wanka?
Bisa ga fatawa ta malaman zamani wacce take daga malaman Misira, kamar yadda suke cewa abu zai iya zama za a sa shi a mizani guda biyu. Idan ya kasance wannan accident din ya kai babu damar yadda, kamar accident ne wanda za a ce mutum ya yi scrap sosai, ya kwararrabe, Allah ka kiyaye, ko ya ƙone, to wannan malaman zamani suka ce ba za a yi masa wanka ba, kawai yayyafa masa ruwa za a yi. Amma idan ya zamanto a bai ji ciwo ko kamar karaya ce ɗaya ba shi kenan, ko abin da ya bai girmama ba, to wannan suka ce za a yi masa cikakken wanka. Amma in an zo wannan gabar, sai a kula da ita domin kada ruwa ya shiga ciki, sai a kula domin a kiyaye, saboda abin da ya shafi zai zama irin hukuncin abin da ya shafi hukuncin wanda ya zamanto ya zama ya yi shahada a wannan, kamar yadda malamai suke cewa fatawar malaman zamani, wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa, mace ce ta gama jinin al'ada, bayan ta yi wanka da kwana 2 sai ta ga ya dawo mata a iya ranar, sai ya ɗauke, menene hukuncinta?
To, kamar yadda ya zo cikin littafin Askari, Jiwa na babban malamin fiqhun Malikiya yake cewa idan mace ta saba al'adar ta ce tana yin kwana 4, sai ta yi kwana 3 jini ya ɗauke, ita kanta ta san ana binta raguwar bashin kwana ɗaya, al'adar ta san majority tana yin kwana 4 ne, sai ta yi kwana 3. To sai a kwana na huɗu bai zo ba, kwana na biyar bai zo ba, kwana na shida sai ya zo. To a tsakanin nan malamai suka ce za ta yi wanka. Idan ya zo a kwana na shida nan, sai ta kame daga barin duk sauransu har ya tsaya, sai ta ci gaba. Idan ya tsaya, sai ta yi wanka, ta ci gaba da ibada. Amma malamai suka ce wannan kenan, sai ta zamanto ta haɗe shi da wancan. Amma malamai suka ce idan ya zama a tsakanin wannan jinin da wannan jinin akwai tazara mai tarin yawa, ya iya kaiwa kwana 10, kwana 15, to malamai suka ce ko da bata cike ka'idar yadda take yin wata-wata ɗin ba, an samu ragi, malamai suka ce to wannan ma sabuwar al'ada ce, canjin yanayi ta samu. Eh, canjin yanayi ta samu. Amma idan ba haka ba, to malamai suka ce hukuncin ya zama hukuncin al'ada guda ɗaya. Wannan shi ne abin da ya zo cikin littafin Askari na fiqhun Malikiya. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Yadda duba da yanayi na lokaci, za mu amsa tambayoyi guda uku. Ala Bashir kuma insha Allah za mu sa su amana. Wannan mai tambayar sai ya cewa, malam, a cikin jawaban ka na ji kayi maganar wata bayar Allah da ta kai shekara 60 da wani abu bata iya wanka ba, wankan janaba ba da sauransu. To malam, ya kamata ta yi ko ta ci bilis? Mai tambaya ta gaba take cewa mace tana jinin al'ada za ta iya yin karatun Alƙur'ani ta waya?
So kamar yadda yake fatawa, malamai suka ce ba ma ta waya ba, idan Alkur'ani ya zama ba cikakke ba ne, izu 10, izu 5, izu 20, za ta iya ɗauka ta yi karatunta. Wannan shi ne fatawa mafi rinjaye a bisa abin da malamai suka rinjayar. Sabanin abin da wasu malaman suka ce ba za ta iya ɗaukar Ƙur'ani ba, amma fatawa mafi rinjaye wacce Malikiya ma ita take kai, kuma shi ne ra'ayinmu, shi ne za ta iya ɗaukar Ƙur'anin da ba cikakke ba. Sannan in ta tashi za ta iya yin karatu na Alƙur'ani. Idan mahaddaciya ce, ko da ba Alƙur'ani, ko da da Alƙur'ani amma ba cikakke ba, in ya zama cikakke ne izu 60 100%, to ba za ta ɗauka ba. Wannan shi ne abin da malamai suka ce, wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da kai. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa, dan Allah malam, waɗanne abubuwa ne suke wajabta wanka?
So abubuwan da suke wajabta wanka su ne kamar haka. Na farko shine jinin haihuwa, jinin haila, sannan kuma shi janaba kankin kansa, sannan sai kuma abin da yake a wannan mutuwa ke. Amma idan an koma a cikin ainihin abin da ya zama a cikin karatu, sai a ce idan bayan jinin haihuwa da jinin haila, idan ya zamanto mace da namiji sun sadu, to wannan ya zama dole ta yi wanka, sawa'un an yi inzali ko ba a yi inzali ba. Kamar yadda hadisin manzo Allah yake cewa wa idan taqal khitanani faqad wajaba al-ghusl, anzala aw lam yanzil. An yi inzali ko ba inzali ba, in dai namiji da mace sun sadu, to wajibi ne su yi wanka. Sannan idan namiji ko mace ɗaya daga ciki ya kwanta bacci sai ya mafarki ya sadu, ko kawai ya tashi ya ga mani a jikinsa, wannan wajibi ne sai ya yi wanka. Dole ne sai ya yi wanka. Sannan bayan haka, kamar yadda yake hadisin da ya zo daga, na mance sunanta, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin akwai akan mace kamar yadda yake akan namiji? Har ɗaya daga cikin matan ta ɗan nuna rashin jin daɗinta ga tambayar. Ai ta kuma mai tambayar ta ce babu jin kunya a cikin abin da ya shafi sha'anin addini, domin Allah ta'ala bai jin kunya a cikin abin da ya shafi addini, haka aka kwararo mana shi. To ko da zama aka yi a tsakanin cinyoyi huɗu, ma'ana mace da namiji, so ko da ba a fitar da mani ba, wanda ya halatta dole ne a yi wanka. Wannan daga cikinsu kenan, wallahu ta'ala a'lam.
Allah saka da alkhairi. Tambaya ta ƙarshe take cewa, malam, menene
Wani abu guda ɗaya a cikin abin da ya shafi karatun jinin haila, tabbas akwai hadisai, amma dudu ba su da yawa, dudu ba su da yawa. Kuma ko littattafan malamai kaje za ka ga ba su faɗaɗa bayani a cikin abin da ya shafi jinin haila, saboda shi wani irin abu ne, ɗabi'an ne, ba abu ne wanda ya zama yana faruwa a koyaushe. Yakan iya yiwuwa ita mace a kankin kanta, kamar yadda na kawo misali ɗazu, wani sa'in takan yi kwana 4 sai ya ɗauke, ta saba al'adar ta ne, wani sa'in kuma ta yi kwana 3. To kaga yanzu idan muka zo muka bata hadisi wanda muka sani, kaga akwai matsala. Kuma mu kamar yadda malamanmu na zaure suka gaya mana a cikin sha'anin abin da ya shafi haila, ku zuba wa mata ido, ku ne kawai ku karantar da su, ku dinga ba su formuloli, amma su da kansu a wannan shafin su ne malaman kansu. Shi ne misali, kina da kaka, ki tambaye ta ya kaza, ya kaza, ya kaza, kin ga kaza, kin ga kaza. A wannan gurin sai ki same ta ba ta da hadisi ko ɗaya, amma wannan bayanin gabaki ɗaya idan ma da zan miki sai ki ce baki gamsu da nawa ba, na ta ki fi gamsuwa da ita, saboda shi wannan abun ɗabi'a ne, an bawa mata karatun su mai zaman kansa. Yana da kyau mata su fahimci wannan. To shi wannan fatsi-fatsin shi ne abin da ya zo a cikin hadisi da idan mace ta zauna a cikin ƙwarya ko ruwa, ko kuma lokacin da ta gama jinin sai ta ga wannan yalo yalo, to alama ce ta jini ya ƙare. Duk abin da ya biyo baya, idan ya zama jinin ya zama 100% ja ne fak, ko kuma ya zama baki-baki, to ta nemi magani, ba ta da lafiya. Bayan ta cika kwanakin haidata, ma'ana kwana 4 take, sai ta wato ainihin gama na biyar, na shida ya ci gaba da fitowa, to sai ta nemi magani, jinin cuta ne. Bayan haka kuma wannan yala-yalan ko wannan shine babban misali na alamun ɗaukewar jinin haila. Amma bayan haka zan koma kan magana ta ta farko cewar iyayenmu mata ya fi kamatuwa da a dinga tambayar su. Shi sa daga cikin abin da wannan ƙungiya mai albarka ta ƙarfafa gwiwa a irin waɗannan karatuttukan, ni a ganina da fahimta ta sun fi fa'ida sama da a zo a ta karanta tauhidi. Kawai in ka yadda na yadda Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne kawai, ba ƙari cikin imanin ya tsohuwa, Allah ɗaya ne, eh ɗaya ne, ragowar yana sama yana ina ne, wannan rigima ce ta malamai da muke sa kanmu aƙida. Amma sallah, a tsarki, wannan shine wato abin da ya fi zama wajibi mu kula da shi, mu lura da shi, kuma mu dinga karantar da ɗalibanmu. Ina miƙa ƙoƙon bara ga malamanmu na islamiyyu su dage da karantar da mu a islamiyyun wannan abubuwan. Har ga Allah ne ina karantar da ɗalibai na abin da ya shafi fiqh sama da in karantar da su wajibcin ma maulidi ko yin maulidi ko yin abin da ya shafi menene da abin da ya shafi menene, saboda wancan shine abin da ya fi zama wajibi, shine ibada, sai kuma abin da ya shafi mu'amala. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu dace.
Alhamdulillah, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan tambayoyi. Fatan mu shine Allah ya sa dukkan abin da muka ji Allah ya sa mu amfani da shi. A gurguje zan nemi da daraktan ilimi na wannan ƙungiya, Malam Alhaji Isa Idris mai unguwar Badawa, wanda dukkan waɗannan abubuwa da aka gani cikin himmarsa ne da kuma taimakon wasu daga cikin jagorori da suka shiga ake damawa da su, shi ma zai ce wani abu wanda kuma idan Allah ya kai mu gobe, kamar yadda na faɗa tun da farko, za mu tafi shiyar Haye, wanda ita ma kuma ina kyautar zaton take da makarantu guda 11 zuwa 12. Wannan shiyar ta Badawa, Zango, Tsauni da nan Giginyu tana da makarantu guda 12. Wanda idan mun tashi insha Allah duk da ɗan zuwan da muka yi a makare, za mu nemi sanin makarantun da suka zo wannan taro namu insha Allah. Mai girma daraktan ilimi, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje abubuwa guda uku zan faɗa kai. Na farko shine abubuwan da malam ya faɗa mana yanzu. Akwai abin da malaman fiqh suke cewa sharaɗi da rukuni.
Cikin abin da za ka yi ke ba a wajen abin da za ka yi ke. Shi kuma rukuni a cikin abin da za ka yi ke. To, Rabbul Izzati wal Jalal da ya umarce mu da mafi girman ibada ita ce sallah, to sai ya sa mata wasu sharuɗa wanda ba za su tabbata ba sai da ita, shi ne tsarki, alwala, sannan kuma a shiga sallah. Abu na biyu shi ne abin da mutum zai yi wa kansa hisabi akan abin da ya shafi tsarkin banɗaki, shi ne kada ka sake idan ka shiga banɗaki da gabar da ta fidda najasar da gabar da ta kau da najasar, to lalle kar su zamo suna yin abu. Kar ya zamo irin launin abin da ya fita daga jikin mutum akwai kalarsa a jikin mutum ko a jikin hannunsa. Haka kada warin abin da ya fita daga jikin mutum ya zama har yanzu warin bai gushe ba kuma bai gushe a hannunsa ba. Haka idan da abu ne da ake ɗanɗanawa, shi ma ya zama babu wannan ɗanɗana. Abu na biyu da nake son faɗa mana shi ne, malam ko da yaushe sai ce mana Malikiya, Malikiya, Malikiya. Mazhabin Malikiya mazhabi ne wanda ya zama gagarabadau a cikin mazahib. Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rasu a shekara ta 204, yana cewa laula Malik ibn Anas wa Sufyan ibn Uyayna la zahaba ilmul Hijaz. Ba dan su Imamu Malik ba, da ilimin Larabawa gaba ɗaya babu shi. Kuma idan muka kalla mazhabarsa ta kowace mazhaba, domin malamin da yake gabansa shine Abu Hanifa, wanda ya rasu a shekara ta 150. Za mu ga bai ma rubuta littafi da kansa ba kwata-kwata. A'a, almajirinsa Abu Yusuf shi ne wanda ya riƙa tattara maganganunsa har yayi littafi. Shi kuma Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu a shekara ta 179. Imamu Shafi'i da muke takama da shi almajirin Maliku ne na kai tsaye na alfarma. Amma idan muka dama mazhaba Hanbaliya, wanda yanzu kusan ake ado da ita, sai mu ga shi Imamu Ahmad, wanda ya rasu a shekara ta 241, shekarar da ya cika shekara 15, ya ɗauki littafinsa yana so ya je wajen Imamu Malik ya karatu, sai aka ce Imamu Malik ya rasu a wannan lokacin. Saboda haka bai iya ma yin karatu a wajen Imamu Malik ba kai tsaye, sai wajen almajirin Imamu Malik ya Imamu Shafi'i ya karatu. To dama ai mazhabobin waɗannan guda huɗu su ne mazhabobin da suka fi kowace mazhaba. Wasu gaba ɗaya ma mazhabobin su sun mutu gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, wata ta yi tambaya akan abin da ya shafi wankan gawa, ana yin wata addu'a ne. To shi ma za mu duba mu ga idan muna da lokaci a irin waɗannan majalisai, yana da kyau a ce wankan gawan nan shi ma an shigo da shi, an ba shi gaba, saboda akwai abubuwa da yawa da idan mutum ya rasu sai ga wai sai an je neman waye zai yi wanka wa wannan gawar. Can gaba Laraban Hausa, Abdullahi bin Fodi, kanan Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya rasu a shekara ta 1244, a cikin littafinsa Masalihul Insan, kamar yadda malam ya faɗa, ya kawo maganganu ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi wankan gawa da abubuwan da aka ƙirƙiro da sauransu. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan zama da aka yi wanda shine na farko, Allah madaukakin sarki ya kyautata mana niyyar mu gaba ɗaya. Hadafin dai ƙungiya shine a daɗa jawo ɗalibai, ‘yan uwa ɗalibai, abubuwan da suke yin sa a al'adance ya zama ya koma a ilmance. Abubuwan da aka manta ba a sani ba ya kasance yanzu kuma an san su.
Abubuwan da aka sani a ƙara fahimtar su. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ballighu anni walau aya, ka isar da saƙo daga manzon Allah ko da aya ɗaya ne. Ba wai lallai sai ka zama mai ilimi, ka zama malami sannan za ka isar da saƙo ba. Zaman ma'anan duk abin da ka ji wanda baka san shi ba, to lallai yana da kyau idan kana so wannan abin ya daɗa amfanar ka, kai ma ka je ka sanar da wani. Babu abin da yake da irin wannan tasirin, kana ɗibansa yana ƙaruwa sai ilimi. Idan yanzu kana da account akwai biliyan 10 a ciki, in dai kana zara za ta ƙare. Amma ilimi duk sanda kake ba da shi to ƙaruwa yake, saboda kaman muraja'a kake yi. Abubuwan da ni ma na faɗa daidai daga Allah ne, Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma ne kuskure daga ni ne, Allah ya fi mana. Malam da ya mana wannan babban abu wanda shi ya kamata Islamiyusi, Allah ya saka masa da alkhairi. Iyayenmu da suka gabata Allah ya ji kansu ya musu rahama. Iyayenmu da suke raye Allah ya sa su cika da imani. Garinmu, ƙasarmu Allah ya ba da lafiya da zama lafiya. Allah ya taimake mu, ya taimaki addininmu. Allah ya shirye mu, ya shirye zuriyarmu. Yanayi da ake ciki na kunci Allah ya mana magani. Yanayi da ake ciki na rashin tsaro Allah ya kawo mana ɗauki. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, a daidai wannan gaba muka kawo ƙarshen wannan zama namu, inda zan nemi yau insha Allah ga Malam Nafi'u wanda aka fi sani da Malam
Yadda malaman nan suka zo suka faɗa mana gwalagwalan kalamai, Allah ka sa ya amfanar da mu duniya da lahira. Allah ka saka wa malamanmu da alkhairi. Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Allah ka raba mu da ilimin da ba shi da amfani. Wannan ƙungiya Allah ka yi riko da hannunta. Shugabanninta Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi riko da hannayensu. Allah ka yi musu jagora. Allah wannan ƙasa tamu Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah wannan zaɓe da aka yi, shugabanni da za a rantsar, ya Allah ka yi riko da hannayensu. Allah alkhairin da ke tattare da su Allah ka sada mu da shi. Allah ka sa su amfanar da ƙasan nan. Allah dukkanin wani abu na sharri Allah ka kaɗo mana da shi a ƙasan nan don alfarmar manzon Allah. Fatiha kafa ɗaya. اللهم صل على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, da Allah dai mata su yi haƙuri, maza su fara fita, musamman nan saboda hanya. Ga hanya nan.
Go. Go nan. Nyasi. Nyasi.